Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarniki ga ci gaban demokradiyyar Najeriya, a gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda zan kasance tare da ku, kuma muna tare da abokin aiki
Abba Haruna. Mai sauraro, barka da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin summa amin. Abba, ina ga mu kamo sawun shirin namu kai tsaye da wato zaɓukan da za a gudanar a gobe idan Allah ya kai mu Asabar kenan. Ka san zaɓuka ne na cike gurbi a wasu wuraren, inda a wasu jihohin kuma zai zama zaɓe ne na inconclusive kamar yadda ake faɗa.
Wanda bai kammala ba kenan.
Eh, zaɓukan da ba su kammala ba. A nan jihar Kano ka san akwai kusan ƙananan hukumomi 16 waɗanda za a gudanar da wancan zaɓe a cikinsu.
Kuma duk da kaga ƙananan hukumomi ne 16, ba wai gaba ɗaya ƙananan hukumomi ba ne, a'a, wasu akwatuna ne daga wannan ƙananan hukumomin za a sake wannan zaɓe.
Gaskiya ne, amma ina ga gabanin watakila mu natsa cikin wannan batu, mu fara leƙawa batun al'amuran siyasa, alabashi daga bisani sai mu dawo kan wannan gaba ta zaɓe. Ka san a yankin Kano ta Kudu kusan za a iya cewa shawarar nan da wato zababben gwamnan jihar Kano ya fara bayarwa na kowa ya dan tsaya da gini, musamman wuraren da ake zargi na al'umma ne. To yankin Kano ta Kudu, musamman karamar hukumar Bunkure, sun fara haɗuwa da irin wannan batu.
Ma'ana sun ɗau shawara kenan?
To domin kuwa wasu gine-gine da suke zargin an yi su ba bisa ka'ida ba, Balaraba Ozil Bunkure ya shigo da godiya ga wasu jagorori da ya ce an fara aiwatar da irin wancan aikace-aikace.
Dole za mu jinjina wa mutanen da suka yi abin alkhairi, wanda suka yi kishi, suka yi kishin al'umma, suka yi kishin Turakin Rano, suka yi kare mutuncin Turakin Rano, kuma suka yi aiki wanda Allah yake so na kwato haƙƙin mara haƙƙi, na kwato haƙƙin talaka. Da haka wayannan mutane kun kare mutuncin talakawan Rano, kun kare mutuncin talakawan wannan yanki, kun kare mutuncin talakawan Honorable Kabir Alhassan, sakamakon haƙƙinsa ne, shine jagoran Rano Bunkure Kibiya, shine kuma shugaban siyasar Kano ta Kudu gaba ɗaya. Da haka muna gode wannan ƴan Kwankwasiya kuka wannan aiki, kuma wayannan mutane kun yi ne bisa cewar doron gaskiya. Duk wani gine-gine da aka yi shi daman akan ba akan haƙƙi ba, ko ba kan daidai ba, ba kan doron shari'a ba, da haka daman ya halatta a mishi wannan abu da kuka yi. Da haka muna gode muku da kuka kare mutuncin Kabir Alhassan, kuka kare haƙƙinsa, duk da dai baya gari, ina Saudiya, amma na san wannan abu mutuncinsa kuka kare, kuma umarninsa ne, kuma yaddarsa ne. Na wannan ya zama wajibi a kare haƙƙin marasa haƙƙi. Da haka wannan gidaje da kuka je kuka da aka fara ginawa da shaguna, kuka rurrushe su a wannan yanki da kuka mai da gu flat kamar inda yake da, kuka bawa talaka suke shan iska, iska take gashin gidansu take fita. Dan haka wannan abu mun gode muku, wannan ya zama ƙalubale, ya zama kuma darasi ga 'yan karamar hukuma ta Bunkure. Da haka wannan shine abin da ita cancanta za a sa ido. Haka ya zama ƙalubale ga 'yan Kibiya. Kun ga abin da garin jagora kuma shugaba yankin Kano gaba ɗaya aka fara ɗauko salon gyaran haƙƙin talakawa. Da haka ya zama wajibi ku tsaya kuma ya zama darasi. Duk wanda ya ce zai ɗora gini ko a Bunkure ko a Rano, dan haka in dai kana yankin Kabir Alhassan, bai yarda a ci mutuncin wanda bai taka bai zuba ba, bai yarda a ci mutuncin kuma talaka ba, bai san kuma a kare ma haƙƙi ba. Dan haka ya zama wajibi duk ɗan Kwankwasiya ya dinga bacci da ido ɗaya akan kare haƙƙin Abba kafin Abba ya zo ya karɓi jihar Kano. Dan haka ya zama wannan darasi, inna Turakin Rano ibara wanzar da shi, to ya zama gaba ɗaya portfolio gama ya zama darasi akan kowace lokacin gama, ba iya Bunkure Kibiya ba. Dan haka muna sa ido.
To Balarabe Ozil Bunkure kenan, ɗan siyasa a nan Kano a ƙaramar hukumar Bunkure. Kaji fa a iya cewa maganganu sun isa ga kunnuwan da wala Allah ake so a tura saƙon.
To kaga wala Allah sako ya fara zuwa kenan. A kasan sabuwar gwamnati ce da ake ganin akwai wasu abubuwa, musamman harkokin kasuwanci, da ake ganin nan jihar Kano cibiya ce ta kasuwanci, kuma ita ce matakin jihar Kano.
Center of Commerce.
Wanda gwamnati mai barin gado, in ka kula, 'yan kasuwa wasu daga ciki sun ta zarge-zarge a cikinta.
Wala Allah ba su yadda da salon yanayin yadda kulawar da aka ba kasuwanci ba a gwamnatance.
Wala Allah wannan ta sa muka jiyo tsohon jami'in yaɗa labarai na kasuwar Singa, Abubakar Abdullahi Kanabaru. Ya shigo da haskawa wannan sabuwar gwamnatin wai inda alƙiblar 'yan kasuwa ta dosa.
Dama abin da muke a kai koyaushe kuma kai iya ƙoƙarin tsayin daka wajen ganin cewar mun kau da wancan tsari na gwamnatin baya.
Kuma muke sa wa wannan gwamnati da za ta kama yanzu, muke mata fatan alkhairi, kuma muke sa ran cewar hakika za a canza a gyambo kafa. Ba komai ne ya kawo wannan matsalolin ba, shine gwamnatin ba ta ɗebo wasu mutane waɗanda ba sa siye ba sa siyarwa, ma'ana ba 'yan kasuwa ba ne, ba sa sai da kayayyaki a kasuwa, ba su san matsalar kasuwa ba. Wani dalili yasa da ita gwamnatin ba kasuwanci ne a gabanta ba.
A bisa zargi.
Bisa ya ƙwarai kuwa, ai ina da hujjoji na, za mu zo wajen. Wato sai ya kasance an ɗauki madafu na iko na wakilci, an je an kakkai su kasuwanni wanda ba a tuntuɓi 'yan kasuwa ba, ba a ɗauka daga cikin 'yan kasuwa ba. Kawai sai aka je aka ɗauko wasu mutane kawai sabida me? Sabida wasu dalilai na siyasa. Ita gwamnatin wannan tana ganin yin hakan shine mafita a gurinta, wanda wannan abin shine ya kawo mana matsaloli a kasuwar mu. Ɗauki kasuwar Sabon Gari, MD da aka je aka yi, girman kasuwar Sabon Gari da gogaggun da kasuwar Sabon Gari ke da masu ilimin da suke da shi, ya kamata a ce a ɗauka daga cikin tsatsan 'yan kasuwar Sabon Gari a MD na kasuwar Sabon Gari. Wannan ne zai bujuro wa da gwamnati hanyoyin da za a samu ci gaba wajen biyan harajojin da ya kamata, sannan kuma i janyo wa al'umma sauƙi wajen ganin cewar me za a buƙata daga wajen gwamnati. Wannan shugabancin da aka yi a gama, idan ka ce ma janyo wa gwamnati asara yi ba laifi ba ne.
Ta wace hanya?
Yawwa, saboda lokaci guda sai suka kintaci wasu kuɗaɗe suka ce 'yan kasuwa sai sun biya. Wannan dalilin yasa aka garzaya kotu. Tsawon wannan shekarun ana kotu, har yanzu ba a yi hukunci ba, ballantana gwamnatin ta iya karɓar kuɗaɗen ma har ta sarrafa su a gurin al'umma. Wannan ne za ka ga sun janyo wa gwamnatin, saboda me? Saboda ba 'yan cikin kasuwa ba ne, ba su san kasuwa ba. To wannan gwamnatin, daidai da yadda suka yi kamfen da irin fuskokin da suke a cikin su da irin shawarwarin da suke karɓa, to ina ganin za su ajiye ƙwarya a gurin.
To Abubakar Abdullahi Kanabara kenan, ɗan siyasa a nan Kano kuma ɗan kasuwa, wanda wala Allah zaka ji shi ko da yaushe maganar sa jayin kasuwa kasuwa, kasuwancin ya ratsa shi kuma har yanzu yana kishin kasuwa da 'yan kasuwa.
Gaskiya ne, Allah ya kyauta, da fatan dai za a ɗauki shawarar tasa. Amma ka san Abba, wancan zaɓe da ake tunkara a gobe, zaɓen cike gurbi. Ka san akwai hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hana yi wa tattalin arzikin ƙasa almundana, wato EFCC, da ma makamanciyar ta ICPC.
Na'am.
Wato sun aiko da mutane 100, jami'an su guda 100.
Domin sa ido a shi wannan zaɓe?
Tun da ka ji an ce jami'ai 100 daga EFCC, kai ka san za a yi batu ne na sata ƙuri'a.
Siyan ƙuri'a.
Da abubuwa masu kama da haka.
Kenan zargin da ake na mutum ya zauna a kujera a gaban akwatu, duk wanda ta yi zaɓe ko duk wanda ya zaɓe a bashi atamfa da kuɗi, ba wannan magana kenan.
To ai tun da ka ji EFCC sun kawo waɗannan abubuwa, to kaga akwai yiwuwar kenan za su sanya idanu yadda ya kamata a wancan zaɓe. Amma ka san akwai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, wanda na daga cikin mamba a ƙungiyar nan da ke sanya idanu kan zaɓukan jihar Kano. Kuma ka san shine shugaban ƙungiyar nan ta wato da ke bibiyar yadda ake sarrafa kuɗaɗen gwamnati ta FIDAC. Ya yi mana tsokaci game da abin da ya shafi zaɓukan.
Farko dai ina magana ne a madadin gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke saka ido a zaɓuɓɓukan da aka gudanar a wannan shekarar da wanda kuma gobe za a ƙarasa shi, abin da muke kira da Kano Civil Society Elections Situation Room. Saboda haka wannan zaɓe da za a yi gobe, muna son zami jan hankali ga dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki a wajen gudanar da wannan zaɓen. Na farko, ita hukumar zaɓe, kamar yadda muka faɗa a zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna, su tsaya su gudanar da ayyukansu bisa gaskiya da amana ba tare da an kawo tsaiko ko an fifita wasu mutane ko wasu jam'iyyu ba. Sannan abin da ake cewa ad hoc staff, ma'aikatan da hukumar zaɓe ta ɗiba na wucin gadi, daga kan supervisory, daga kan supervisors da abin da ya shafi su presiding officers da makamantansu da waye, su ma su tsaya su yi aikinsu bisa gaskiya da amana. Kada a yi amfani da ku wajen jinkirta kai kayan zaɓe, kada a yi amfani da ku wajen lalata ƙuri'un al'umma a samu overvoting ko abu mai kama da haka, kada a yi amfani da ku a cutar da wani ɗan takara. Mu sani cewa kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, duk gabaki ɗayan mu makiwata ne, kuma ranar alƙiyama za a tambaye mu bisa wannan kiwon da aka ba mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Kuma babban abu ma mai mahimmanci, kamar yadda Allah ya faɗa, inna rabbaka labil mirsad, Allah yana madakata yana jiran Kowannenmu idan muka kyautata, kawunanmu muka kyautatawa. In mun yi akasin haka, shi ma dai kawunanmu muka cutar. Na ɗaya kenan. Na biyu, in muka ɗauki ɓangaren jami'an tsaro, su sani cewa ba da kariya ga masu kaɗa ƙuri'ar zaɓe da ma'aikatan zaɓe da abu mai kama da haka a wuyansu ya rataya, su tsaya su ma su yi aikinsu bisa amana ba tare da sun fifita wata jam'iyya ba. Duk wanda aka same shi da tada fitina ko hana mutane su zaɓe ko kawo tsaiko a wajen zaɓen nan, su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka a kansa bisa biyayya ga doka da oda. Su kuma abin da ya shafi EFCC, ICPC da makamantansu, lalle ne su sa ido kada a samu siyan ƙuri'un al'umma, abin da ake cewa vote buying da abubuwa masu kama da haka. In ka tsallako ɓangaren jam'iyyu da 'yan takarkaru, kamar yadda muka yi kira a baya, da Allah don Annabi a yi kalamai na kwantar da hankalin al'umma, a yi kalamai na nuna wa mutane cewa zaɓen nan ba ko a mutu ba ne ba ko a yi rai ba, a yi kalamai da za su nuna cewa mulkin nan yana hannun Allah, Allah ne zai bayar ga wanda ya so. Kai wanda ka samu, ka ƙanƙan da kanka zuwa Allah Subhanahu wa ta'ala, ka sani cewa Allah ne yake son ya jarrabe ka ya ga ya za ka yi. Wanda kuma bai samu ba, kai ma ka sani wannan abin yana cikin ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya ce zai jarrabi bayinsa a kai. Kuma da dama asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Da dama zaka so abu, wannan abun ba alheri, ka ƙi abu kuma wannan abun da alkhairi. Allah ne masani, mu ba mu da masaniya akan wannan abun. Abu na ƙarshe, uwa uba matasa da za su je wajen wannan zaɓen. A yanzu haka mun gaggani a wasu kafafen yaɗa labarai na sada zumunta cewa an samu ko wasu guraren ana son a ɗibi matasa a kai su wannan wajen, ko su tada hargitsi, ko su fasa akwatunan zaɓe, ko su hana yin zaɓe, ko su kawo tsaiko. To yana da kyau mu sani cewa mafi yawancinmu dai musulmai ne, a cikin watan azumi ake, wata ne da ya kamata kowannenmu ya shagaltu wajen aikata kyawawan ayyuka. Kuma mu sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ta bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ba shi da buƙata ga azumin wanda ba zai iya barin aikata alfasha ba da abubuwan da bai dace ba a cikin watan azumi. Saboda haka sani cewa in aka ɗebe ku aka ce a yau ko a gobe ku tafi ƙaramar hukuma kaza, ku je ku kwana, ku tada fitina, ko ku yi sare-sare, ko abu mai kama da haka, sai ka tambayi kanka, watan azumi ne, shin wannan abin da ka tafi jihadi ka tafi? Wannan abin da ka tafi kana ganin aiki ne na abin da kake ganin an yi tarayya da kai a wajen aikata alheri, ko kuma an yi tarayya da kai ne a cikin aikata alfasha ko abin da bai dace a ce an aikata da kai ba? Saboda haka kawai a taƙaice muna kira ga al'ummomin da za a je a yi wannan zaɓuɓɓukan a gabaki ɗaya faɗin jihar Kano, akwai rayuwa bayan zaɓe. ‘Yan uwa ne mu, musulunci da ƙabila da abubuwa masu kama da haka ya haɗa mu. Kada mu yadda a yi amfani da mu a haddasa fitina. Mu kuma a mataki na gamayyar ƙungiyoyi aƙalla sama da 140 da muke bibiyar zaɓuɓɓukan nan tun daga na shugaban ƙasa har wanda za a kammala gobe, daidai gwargwado za mu bibiyi zaɓen. Muna da wakilai a duk inda za a ƙarasa zaɓuɓɓukan nan, za su sanar da mu rahotannin me yake faruwa. In mun gama tattara bayanan, to kuma za a yi taron manema labarai a sanar da al'umma. Kuma a abubuwan da za su faru a gobe ɗin, duk wani rahoto da muka samu da ya shafi hukumar 'yan sanda za mu sanar da su. Duk rahoton da ya shafi abin da ya shafi siyan ƙuri'un al'umma da makamantansu, bisa al'ada za mu gaya wa ita EFCC ko ICPC. In an samu kafafen yaɗa labarai da yaɗa labaran ƙarya na ƙanzon kurege, abin da ake ce media disinformation, to akwai NBC za a sanar da ita, akwai NOA da abubuwa masu kama da haka. In an samu abin da ya shafi take haƙƙin ɗan adam, muna tare da Human Rights Commission da abubuwa masu kama da haka. Saboda haka muna fata al'ummomin da wannan zaɓe ya shafa, da Allah a fita a yi zaɓe, mu fita a yi zaɓe. Zaɓen nan ya zo a cikin watan azumi, a yi addu'o'i, kada mu yadda a yi amfani da mu, tunda duk gaba ɗaya mu mafi yawancinmu musulmai ne ma, ba ma mafi yawanci ba. Kada ka yadda, Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatar azumin duk wanda ba zai bar yin abubuwan da suke ba na daidai ba a lokacin da yake yin wannan azumin. To a cewa an ɗebe ku ko gobe an zuba ku a motoci, ku je ku tada hankalin mutane, a je a yi fitina. Saboda haka muna fata waɗannan zaɓuɓɓukan a yi su cikin kwanciyar hankali da limana. Allah ya sa a yi zaɓuɓɓukan lafiya, a kammala su lafiya. Su kuma waɗanda Allah ya ba wa damammaki a matakai daban-daban, Allah ya riƙo da hannayensu, Allah ya musu jan gora, Allah ya sa a matakai daban-daban al'ummar Najeriya su ce gaba ta fi baya, kuma su sani cewa su ma waɗanda yanzu ɗin aka zaɓa, abin nan shekara 4 ne ga mai yawan rai.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, kuma malami a wato kwalejin Sa'adatu Rimi, ko kuma ce jami'a.
Jami'a ce.
To jami'ar Sa'adatu Rimi, tunda ta samu tagomashi, tunda kaji Baba Garka yana cewa shi tunda ya ji an ce FCE kuma Barau ne, to ya san cewar an To masha Allah.
To ya san gabatar da ƙudiri. Ka san a cikin jawaban shi kansa Dr. Abdulsalam Muhammad Kani akwai inda ya batun jami'an tsaro. Wanda a wannan rana jami'an tsaron sun gudanar da, musamman jami'an 'yan sanda sun gudanar da taron manema labarai, inda a ciki muka jiyo AIG Ibrahim Kawoji, wanda shi aka turo nan jihar Kano ya sanya idanu game da wancan zaɓe.
Ka san a iya cewa a ɓangaren tsaro kusan komai zai karkata ne ga hannunsu, kaga dole su sanya ido kamar yadda aka yabe su a zaɓenin da suka gabata na shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na gwamna da kuma 'yan majalisun jihohi. Ka san an yabe su matuƙa, sun yi abin da ya kamata jami'an tsaro baki ɗaya, to dole a nan ma su ƙara shi aikin su domin ba su gama ba.
Eh, domin kuwa kaga a jawaban da ya gudanar shi kansa AIG Ibrahim Sani Kawoji ya ce rundunar 'yan sanda ta shirya tsaf domin ganin zaɓukan sun gudana yadda ya kamata.
Haka shine ya kamata, kada a zubar da jini, kada a yi duk wani abu wanda bai kamata ba, domin abu ne wanda in aka yi shi sai wani lokaci za a kuma yi, to ina kuma ka zo ko kuma wani ya zugo ka zo ka farma dan uwanka.
Gaskiya ne. A jawaban nasa ma sai da ya ƙara kira ga al'ummar Kano wajen ba su haɗin kai.
To bari mu je ga AIG Ibrahim Kawoji mu ji sakonsa ga al'ummar Kano.
A madadin Inspector General of Police IGP Alkali Baba, wanda shine shugabanmu na 'yan sanda gaba ɗaya na ƙasa, ya turo ni in wakilce shi a nan saboda zaɓen abin da ake kira rerun election, abin da ake kira inconclusive. An yi zaɓe bayan sati 2 na governorship da kuma Senate. Alhamdulillahi, wanda Allah ya ba sun ci. To yanzu akwai sauran aka ce rina a kaba, wanda yake akwai wanda ba su ci ba na House of Assembly. Shine INEC ta sa rana gobe in Allah ya kai mu za a sake wannan zaɓe a gurare daban-daban. A dalilin da yasa kenan muka zo nan don mu kaddamar da wannan zaɓen lamun lafiya. Da in takaita muku duk abin da ya Commissioner of Police ya faɗa, dama ya riga ya faɗi operational standard procedure, abin da ake ce ma ka'idoji na zaɓe na rerun, na sake zaɓe inconclusive. Abin da nake roƙo jama'a na Kano, kuma mu nan da 'yan sanda, mu dai muna da constitutional rule, abin da ake kira guidelines, abin da ke tsari na kundi na inda ya kamata mu yi zaɓe. Ku fahimta da cewa 'yan sanda su ne ke da hurumin tsaro na ƙasa, abin da ake ce ma enforcement, kuma su ne lead agency. Duk wani security na ƙasar nan, 'yan sanda su ne ke gaba na ba da security within the public cikin constitution, tsarin ƙasa na Najeriya. Saboda haka ina roƙon jama'a, ina roƙon ku nan kuma 'yan jarida da mu da kuma mutane law abiding citizen, mutane jama'a wanda suke suna bin ƙa'idan zamantakewa a cikin ƙasa, da su ba mu haɗin kai gobe in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu da ayi wannan zaɓen lamun lafiya. Allah Ubangiji sa ya taimaka mana kuma ya taimaka mu jama'a musulmi. Ana ba shi dama ya je zaɓi wanda yake so, babu wanda zai je kawo mana rikici. Kana da inda zaka je kai voting, ba irin da ba. Bana alhamdulillah an takaita rikuta.
Na talks na abin da ake cewa miskiran yan daba da sauransu, wanda yake mutane saboda akwai tsaro kuma mutane sun gaji. Bana ba a kashe kashe irin na da da aka yi kamar 2019, 2015. Allah Ubangiji ya ƙara taimakon mu. Da ƙarshe ina roƙo don Allah a daina yaɗa jita-jita, yaɗa jita-jita, ka ji baka ji ba ga abin da aka yi.
To Abba, kaji masu abu da abunsu.
A iya cewa in kunne ya ji jiki ya tsira kenan.
To ai ka san tsaro shine komai da komai fa.
Gaskiya ne, in kana so ka zauna lafiya kada ka karya doka, ka ba da haɗin kai a yi komai cikin ƙoshin lafiya. Kai kanka ba za ka so a ce an tara tarzoma a yankin da akwai kakanka, akwai kakarka, akwai mahaifiya, akwai yayye, akwai ƙanne, akwai ka. Ba a so dai a samu wani matsala, kuma mu Kano ai uwa ɗaya uba ɗaya ke.
A wallahi Kano, jihar Kano uwa ɗaya uba ɗaya ake, musamman in ka duba za ka ga a zabukan da suka gabata za ka ga an yi shi lafiya, an gama lafiya, jami'an tsaro matuƙa sun taka rawar gani. To kuma yanzu ma kaga alhamdulillah tun yanzu wai Bahaushe ya ce juma'ar da za ta yi kyau Wannan mutun ran Litinin ma muka gano ta.
tun daga Laraba ake gane ta. Allah Ubangiji ya sa yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
Amin summa amin, kuma da fatan za mu yi sahur lafiya, amma da fatan za a dage da addu'a.
Domin wannan goma ta ƙarshe malamai suna jin hankalin matuƙa mu dage da addu'a, domin ganin shekara mai zuwa ita ce babban aiki yanzu.
Gaskiya ne, domin addu'o'i a yanzu gaskiya shine babban abin da zababbun nan fa suke da buƙata.
Gaskiya ne, kada ka ci buri akan wani dan kana da kusanci da shi kaga kamar zai ɗebo dukiyar al'umma ya kawo ma. Gaskiya ba haka ba ne, mun fatan da muke a zuwa aikin da kowa zai amfana.
Gaskiya ne, tunda dai al'umma su ne suka tura wannan wakilci, don haka to a yi abin da al'ummar da kansu za su ce san barka.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Jayin zan baka da masu sauraro, in ya so sai ya sallama.
To masu sauraro, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu, a madadin shi kansa Abba Haruna Idris da muka wato gabatar da shirin tare da shi, sai jagoran shirin kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na Dala FM Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.